أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara ba mu dama don ci gaba da wannan majalisi namu mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka, mana hanyoyin da za su sanya mutum ya samu rayuwa mai albarka a wannan duniya, sannan kuma su sanya shi ya samu rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ba a manta ba, mun ɗauki wayannan darussa muna ta magana akan abin da ya shafi zalunci, saboda kasancewan zalunci kishiya ne na adalci. Duk inda aka ce akwai zalunci, to babu albarka a wannan guri. Sannan duk inda aka ce akwai adalci, to lalle za ka samu akwai albarka a wannan guri. To muna magana akan wannan ba don komai ba, saboda idan mutane sun wa'azantu, sun ɗauki wannan nasiha kuma sun yi amfani da shi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana muwafaka, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana dacewa. Ɗan uwa, ƴar uwa masu sauraro, ya kamata mu sani cewa yana daga cikin zalunci da yake kora albarka ta rayuwa, ya gadar da sharri a rayuwa, shine ya zama mutum ya zama alzalimin da yana cutar da mutane hatta a gangan jikinsu. Ma'ana ba cutarwa ta hanyar danne musu haƙoƙinsu ba, ba cutarwa ta hana su haƙoƙinsu ba, ba cutarwa ainihin wato wanda ya shafi waɗanda muka yi bayani a baya ba. A'a, zalunci ne wanda ya zama cutarwa ce ta hanyar zaluntar mutane ainihin wato a gangan jikinsu, ko kuma ainihin wato a mutuncinsu, ko ainihin wato a wani abin da ya shafe su ko ‘yan uwansu. Mu sani cewa ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa inna Allah yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, yu'adhibu alladhina, yana azabta waɗanda, yu'adhibuna an-nasa fid dunya, suke azabta mutane a duniya. Ma'ana waɗanda suke azabta mutane a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai azabta su. Inna Allah yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah subhanahu wa ta'ala zai azabta waɗanda suke azabta mutane ainihin wato a duniya. Suna azabta su ta hanyar cutar da su ainihin wato a gangan jikinsu, suna azabta su ta hanyar cutar da su ainihin wato a zukatansu, suna azabta su ta hanyar cutar da su a shaksiyarsu, ainihin wato suna azabta su da wannan, wanda wannan malamai suna cewa zai shafi duk wani abin da ya shafi azabtawa ne waɗanda ainihin wato muka ainihin wato lissafa. Sannan kuma zalunci ne mummuna wanda kuma yana iya cutar da shi ainihin wato mai wannan zalunci, shine mutum ya cutar da aqrabun nasi ilai, ma'ana mutumin da ya fi kusa da shi, ma'ana ya cutar da wanda ya fi kusa da shi, wanda ya munanta masa ainihin wato mu'amala. Zai iya yiwuwa matansa ne, zai iya yiwuwa ‘ya'yansa ne, zai iya yiwuwa wasu ‘yan uwansa ne wanda suna da wannan haƙƙi a kansa, kamar yadda manzan khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa khairukum, mafi alkhairin ku shine wanda yafi alkhairi zuwa ga ainihin walansa, kuma wa ana khairul li ahli. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ni kuma na fi ku alkhairi gaba ɗaya ainihin wato wa iyalaina. Don haka kenan kaga abin da ake buƙata shine mutum ya zama yana kyautatawa ainihin wato iyalansa, ya kyautata ma waɗanda yake tare da su. Yana daga cikin alkhairi a rayuwa da abin da zai jawo maka alkhairi a rayuwarka shine ka dinga kyautatawa iyalanka, ka kyautatawa matanka, ka musu abin da shari'a ya buƙata a musu, ka ciyar da su. Wannan wajibi ne, kamar yadda Mu'awiyatu bin Haida ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi, ma haqqu imra'ati ahadina alai, menene haƙƙin matan ɗayan mu ne akan shi ya Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce an tut'imaha idza ta'imt wa an taksuwaha idza tasait wa la tadribil wajha Wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wannan lalle haƙƙi ne ka kula da su, wajibi ne ainihin wato a kanka. Za ka ɗan uwa ka kula da wannan, ya zama cewa baka cutar da su ba. Sannan ƴaƴanka ma baka cutar da su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce a ba da sadaka, wani ya ce yana da dinari, manzo Allah ya ce ka ciyar da kanka. Ya ce ina da wata, manzo Allah sallallahu alaihi ce ka ciyar da iyalan matanka. Ce ina da wata, manzo Allah sallallahu alaihi ce ka ciyar da ƴaƴanka. Haka manzon Allah ya dinga lissafa masa ainihin wato maratibul infaq, maratib, mataki mataki na al-infaq. Fara da wani, a dawo wani, a dawo wani, a dawo wani, a dawo kaza, a dawo kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato ya nuna masa haka. Me yasa? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mafi alkhairin ku, mafi alkhairin ku shine wanda ya zama yana kyautata wa iyalansa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ni kuma ni ne nafi ainihin wato alkhairi ainihin wato wa iyalaina. Don haka yan uwa, ya zama cewa mun tsaya da gaske wajen kulawa da waɗanda ainihin wato suke da haƙƙi a kanmu, waɗanda wato an taimaka musu saboda suna ƙarƙashinka. Sannan ke ma ki zama kina da gudun zalunci, tunda ba kya zaluntar mijinki, ba kya cutar da shi, kina kulawa da dukkan haƙoƙinsa ainihin wato da yake kanki. Tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nisa'i khair, wace mace ce tafi alkhair, ko su mata ne suka fi alkhairi? Manzon Allah sallallahu alaihi ce matan da idan nazara ila sarratu, matan da mijinta ya kalle ta sarratu, ainihin wato za ta faranta masa rai. Wa idza amaratha ata'atu, idan ya umurce ta tana masa ainihin wato biyayya, ta yarda da cewa shine mijinta, tana mutunta shi, tana girmama shi. Sannan wa idza ghaba anha hafizathu fi malihi wa nafsiha, in baya nan za ta kiyaye shi a dukiyarsa da ainihin wato karan kanta. Don haka wannan yana da muhimmanci ya zama cewa zalunci ne a yi itanin wa'annan abubuwa, ya zama miji bai kula da haƙoƙinsa na iyalansa ba, bai kula da haƙoƙin matarsa ba, bai kula da haƙoƙin yaransa ba, bai kula da haƙƙin mai haƙƙi ainihin wato a kan shi ba. Sannan su ma matan su zama ba sa kulawa da haƙƙin mazajensu, ba sa kulawa da haƙƙin ainihin wato 'ya'yansu, sannan ba sa kula ma hatta da a hukukul mushtarika, haƙoƙin da an yi tarayya a ciki, akwai ɓangaren namiji a ciki, akwai kuma ainihin wato ɓangaren ta ita ma ainihin wato a cikin wannan. Mu sani cewa duk wanda yake zalunci bayyin abin da ya kamata, to ya sani innahu la yuflihu zalimuna, wanda yake azzalumi baya taɓa cin nasara, la fi duniya wala fil akhirah. Ba zai ci nasara a duniya ba, sannan kuma ba zai ci ainihin wato nasara a lahira ba. Faquti adabir alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan bayani akwai wanda suke azzalimai. Faquti adabir alladhina, faquti adabir alqaumi alladhina zalamu, wanda an yanke abin nan nasu, albarkarsu, an yanke ainihin wato cin nasararsu, ba su da wata hanya ainihin wato da za su ci nasara a rayuwa. Kuma Allah ma ya gaya mana hal yuhlaku illa alqawmu zalimuna, ai ba waɗanda ake halakarwa kamar waɗanda suke ainihin wato azzalumai. Ba waɗanda ake halakarwa sai wanda suka zama azzalumai, ma'ana wanda suka hana haƙƙin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura musu na daga cikin haƙƙoƙin da ya zama wajibi a kansu, amma sun salwantar da shi. Inna Allah ta'ala la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Mu sani cewa Allah subhanahu ta'ala yana talala mai kaman sake ga dukkan wani azzalumi. Duk wanda ya zama azzalumi ne, Allah subhanahu ta'ala yakan yi talala mai kaman sake. Za a bar shi ya ɗauka ba komai, ya ɗauka ba damuwa, ya ɗauka babu wani damuwa, ya yi ta abin da ya ga dama ainihin wato a cikin rayuwa, yana a fanta masa, yana yin abin da ya ga dama. Amma Allah subhanahu ta'ala yana nan, yana jiransa, yana kallonsa, ana targeting ɗinsa har zuwa ranar da Allah subhanahu ta'ala zai kama shi. Daga ranar da ya isa inda Allah subhanahu ta'ala zai kama shi, Allah subhanahu ta'ala zai kama shi, sannan za a masa azaba. Daga wannan rana kuma ba zai ƙara cin nasara ainihin wato a rayuwarsa ba. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika, haka nan kamun Allah yake, Idza akhadha alqura, idan ya kama wata alƙarya, wa hiya zalimatun, wanda ta zamanto azzaluma, wato mutanen alƙaryar suka zama azzalumai, suna aikata barna na zalunci, babu adalci a cikin rayuwarsu. Allah ce inna hu, lalle kamun Allah subhanahu mummuna kamu ne wanda take na tashin hankali, kamu ne wanda take ma'ana na ainihin wato hatsari mai girma. Don haka dai abin da ake so a gaya mana 'yan uwa shine abin da ya shafi zalunci ne mu guje shi, duk abin da zai zama zalunci ne mu nisance shi, duk abin da zai zama zalunci ne mu rabu da hanyarsa, mu kama hanyar adalci da abin da adalci yake karantarwa da abin da adalci yake tsayuwa a kai. Don haka mu tsayu a kan wannan, da yin wannan ne kawai za mu samu nasara, za mu samu cin nasara, za mu samu ainihin wato dacewa, za mu samu abubuwa su gudana mana a bisa yadda ainihin wato ya kamata. Kuma da wannan za mu samu albarka a rayuwarmu na duniya, da wannan zai gadar mana da albarka ran da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu. Uwa, zalunci babbar musiba ce, zalunci hatsari ne mai girma wanda kamar yadda muka ji yana jawo ɗan adam ainihin wato halaka, yana jawo ainihin wato ɗan adam ya zama ya faɗa ainihin wato cikin hatsari mai girma wanda wannan hatsarin ba ta yadda zai yi ainihin wato fita daga gare ta. Don haka mu guji zalunci da dukkan nau'o'insa da dukkan abin nan yadda ya kasance ainihin wato abin nan. Mu gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa idza khalasa almu'minuna minan nari hubithu bi qintaratin bainal jannati wan nar fayataqasawna mazalima kanat bainahum hatta idza nuqu wa hudhibu udhina lahum bidukhulil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi magana akan muminai wanda ya tafi da ɗan burbushin zalunci ya tafi gaban Allah, yake ce idza khalasa almu'minina minan nar, idan masu imani suka kuɓuta daga wuta, ya zama cewa ba za su shiga wuta ba, yanzu sun tabbatar sun kuɓuta daga wutan jahannama, amma sai dai kuma akwai zalunci na 'yan uwansu ainihin wato a tsakaninsu. Sai ke cewa hubisu bi qantaratin bainal jannati wan nar, za a tsayar da su a wani guri tsakanin aljanna da wuta, za a tsayar da su a wannan guri. Fayataqadawna, sai a yi ramakekkeniya mazalima kanat bainahum, na zalunci da ya kasance a tsakaninsu. Kaga aljanna ma ba za a bari a tafi da wannan zalunci ba. Wani ya taɓa marin wani, wani ya taɓa yakushin wani, wani ya taɓa naushin wani, wani ya taɓa yi ma wani kaza. Fayataqadawna, sai a yi ramakekkeniya ainihin wato a tsakaninsu gaba ɗaya. Hatta idza nuqu, har sai ya zama nuqu, ma'ana an tsarkake su daga wannan zalunci, daga anniqa, ma'ana an nuqu, an tsarkake su daga wannan. Wa hudhibu, ma'ana an tace su gaba ɗaya daga wannan zalunci da yake tsakaninsu gaba ɗaya wanda suka yi ramakakke ne yanzu. Udhina lahum bi dukhulil janna, to a nan ne kuma sai a musu izini ainihin wato su je me, su je su shiga gidan aljanna, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisin. Kaga wannan duka yana nuna mana hatsari da yanayi da yake cikin ainihin wato zalunci, don a nuna mana cewa ba abu ba ne wanda za mu zama muna sakaci da shi, abu ne wanda ya kamata mu guje shi, mu nisance shi ainihin wato a cikin rayuwa. Sannan bayan haka ya zo a wani ruwaya: man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay'in falyatahallala minhu al-yawma qabla an la yakuna dirhamun wala dinarun, in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi, wa in lam takun lahu hasanatun ukhidha min sayyi'ati sahibihi fahumila alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa man kanat lahu mazlamatun li akhi, wanda ya zama a yau yana tare da wata abin zalunci, wanda ya zalunci dan uwansa, ya zalunce shi dukiyarsa, yana da dama yanzu a duniya ya fita daga wannan zaluncin. Ya zalunce shi haƙƙinsa, yana da dama yanzu a duniya ya kuɓuta daga wannan zaluncin.
Ya zalunce shi, filinsa ya cinye masa, yana da wannan dama a yanzu a duniya ya kuɓuta daga ainihin wato wannan haƙƙin. Man kanat lahu mazlamatun li akhihi, wanda ya zama yana da wata zalunci da yawa ɗan uwansa, min irdihi, na mutuncinsa, wala Allah ya ci mutuncinsa, ya wulaƙanta sa, ya ci mutuncinsa, ya masa ba daidai ba, aw shay'in, kai ko ma menene cikin ababen da na faɗa, ya masa wannan zalunci, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa falyatahallalahu minhu al-yawma, to a yau ya kuɓutar da kansa da wannan zaluncin, ma'ana ya je same shi ya mayar masa da wannan zaluncin, ko ya nemi afuwarsa, ya bashi haƙuri, ya yafe masa. Falyatahallalhu, ya yi ƙoƙari ya kuɓuta, ya warware, ya fita ainihin wato daga wannan zalunci tun a yau, qabla an yakuna dirhamun wala qabla an la yakuna dirhamun wala dinarun, kar a zo ranar da kuɗi ba za su yi amfani ba, dinari ba zai amfani ba, dirhami ba zai amfani ba, kuɗin da yake hannunmu dubu dubu ba za su yi amfani ba, ɗari biyar biyar ba za su yi amfani ba, duk abin da ka tara ba za su yi amfani ba. Ka yi ƙoƙari ka da zalunci tun a nan gidan duniya, tun kafin a je ranar da kuɗi ba su da amfani, balle ka warware a gaban Allah na abin da ka zalunci wani. Sai ce kawai a wannan rana, wa in lam ana in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi. Kawai a ranan idan ka zama kana da aiki mai kyau, ko kin zama kina da aiki mai kyau, sai a ɗibi wa'annan ayyuka naki masu kyau, sai a ɗauka a ba ma wanda ainihin wato kika zalunta, ko a ɗauki ayyukanka kyawawa a ba ma wannan da ainihin wato ka zalunta a wannan rana. Ranan ba maganan kuɗi, ba maganan dukiya, ba maganan warware zalunci da dukiya ko da kuɗi. A'a, ayyuka ne na gari da kai za a ɗiba a ba ma wanda ka zalunta gwargwadon abin da ka zalunce shi. Ayyuka ne na gari za a ɗiba daga ayyukanki a ba ma wanda ko wacce kika zalunta a duniya gwargwadon wannan ainihin wato zalunci. Manzon Allah ya ce wa in lam takul lahu hasanatun, in kuma baka da kyawawan ayyuka ko baki da kyawawan ayyuka, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa humila alai, sai a ɗebo munanan ayyukan wanda ka zalunta ko wanda ka zalunce ta, sai a ɗaura maka ainihin wato akan ka munananta, ko a ɗebo munanansa ko munananta a ɗaura miki a kanki gwargwadon na abin da kika mata ainihin wato na wannan zalunci. Wannan fa ya zama babu dukiya, babu kuɗi, babu abin da ainihin wato za a amfani da su a wannan rana. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin kenan. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani sai wanda ya je gaban Allah da ainihin wato zuciya wadda take kubutacciya, zuciya da take cike da adalci, zuciya da take cike da imani, zuciya da take cike da abin da Allah subhanahu ta'ala yake ainihin wato yake me yake ainihin wato buƙata. Shi yasa 'yan uwa, tun a wannan gidan duniya, duk wanda ka san azzalimi ne, kar ka kusance shi, kar ka taimake shi, kar ka agaza masa, domin zai jawo maka kainin ainihin wato kai ma halaka. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Duk da cewa ana magana akan babban zalunci ne na shirka, amma waɗannan zaluncin ma sa iya shiga. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ku karkata, kar ku kusanta zuwa ga alladhina zalamu, waɗanda ainihin wato suka yi zalunci. Fatamassakumun naru, kuma wutan jahannama sai ta shafe ku. Wa malakum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Sannan ba ku da wasu auliya wanda za su taimake ku a koma bayan Allah a wajen Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ainihin wato ba ku da wani wanda zai ba ku ainihin wato agaji. Don haka ‘yan uwa, unsur akhaka zaliman aw mazluman, idan kaga dan uwanka yana zalunci, ka taimake shi. An zalunce shi ma, ka taimake shi. Wanda ya zalunci, ka nuna masa zalunci ba kyau, ya daina, musiba ce, ba daidai ba ne. Wanda kuma aka zalunta, ka taimaka masa ya zama cewa ba ainihin wato ƙara zaluntarsa ba a cikin al'amuransa. Da irin wannan ne za a samu cin nasara, za a samu al'umma ta yi rayuwa mai kyau, al'umma ta rayu akan turba mai kyau, ta koma zuwa ga Allah, sannan ta samu abin da ya kamata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan al'umma ba ta ɗauki wannan ba, to wallahi muna tabbatar da cewa za a samu matsala.
Kuma al'umma rayuwarta zai zama babu albarka ainihin wato a ciki, sai kuma ta je gaban Allah ta samu mummunan al'amari wanda yake da sakamako ne ainihin wato na rashin albarkarta. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu zama masu ainihin wato kyautatawa, mu zama masu tsayuwa da yin abubuwa ainihin wato a bisa yanda ya kamata. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana kamar yadda muka faɗa cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah subhanahu ta'ala ya ce na sanya zalunci a kaina haramun ne, don haka kuma na haramta muku, kar ku yi zalunci. Muka ce saboda shi Allah shine mafi adalci masu adalci, shine mafi hikiman masu hikima, shine mafi jinkan masu jinkai. Allah subhanahu ta'ala ya haramta kansa zalunci saboda muninta da abin da yake cikinta ainihin wato na musiba, da abin da yake cikinta na me, na ainihin wato bala'i. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah, sannan mu sani cewa wanda aka zalunce shi fa, idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce ya Allah, an zalunce ni, wane ya zalunce ni, ka bi min kadi ya Allah, ka kama shi ka min kaza, Allah subhanahu ta'ala zai amsa masa fa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, bayan ya gaggaya masa abin da zai, a ƙarshe manzon Allah ya ce masa wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda an ka zalunce shi, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin ita addu'an wanda aka zalunta ba ta da wani shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wataala, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah, ma'ana ana yin ta Allah subhanahu wataala zai amsa. Kai da kai zalunci ka je ka zauna kana gaba komai, wanda aka zalunta ya tashi yana roƙon Allah a bi masa kadi, kana kwance sai da ka faɗa cikin musiba da hatsari. Allah subhanahu wataala ya tsare. Sannan mu sani cewa da'watul mazlum mustajaba wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Mu sani cewa da'watul mazlum, addu'an wanda aka zalunce shi, mustajaba, wallahi Allah yana amsa masa, wa in kana fajiran, ko da shi wanda aka zaluntan fajiri ne, amma an zalunce shi, to fajirsinsa tana kansa, ba za ta cutar ba, amma zaluntansa da aka yi wallahi sai Allah ya bi masa kadi. Don haka ‘yan uwa, wannan yana nuna mana hatsarin da yake cikin ainihin wato yin zalunci. Har dai ya zama mutumin da ya zama azzalimi fajiri, mutumin da ya zama fajiri ne ba mutumin kirki ba, amma in an zalunce shi Allah zai bi masa kadi. To ya kake tunanin mutanen da suka zama nagari, mutane na ƙwarai, bayin Allah salihai, ya kake tunanin al'amarin zai kasance? Don haka al'amarin yana da girma, kuma akwai tashin hankali mai girma matuƙa a ciki. Mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu guji duk abin da zai zama ainihin wato zalunci ne, muni kuma nesance shi, saboda gudun me kar mu zama mun fada cikin halaka, rayuwa ta zama ta lalace a gidan duniya, a je gaban Allah kuma tafi ainihin wato lalacewa. Don haka mu tsayu mu yi abin da ya kamata don mu samu rayuwa mai kyau a gidan duniya, ya zama kuma ran da za mu koma zuwa ga Allah rayuwar tafi mata duniyan kyau, saboda abin da kai a duniya shine yake nuna abin da za ka samu ran da za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wulaƙanta nan, lalata nan, shi yake nuna can ma za ta zama a wulaƙance, za ta zama ainihin wato a wargaje, za ta zama ainihin wato wani iri. Zaka yan uwa, abin da dai muke faɗa a taƙaice shine a guji zalunci, a guji duk wani abin da zai zama zalunci ne, a nisance shi. Duk wanda ya san yayi wata zalunci, yayi gaggawa ya koma ya nemi gafaran wanda ya zalunta. Abin da za a iya mayarwa a mayar, abin da za a iya neman gafara a nemi gafara, abin da za a iya ba da haƙuri a ba da haƙuri. Wannan shi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana dukkan wani abin da muke yi wanda zai zama ainihin wato na kuskure, wanda zai zama ainihin wato na irin wannan hatsari. Kuma ina gama ya kamata mu dakata a wannan gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana, Allah ya mana afuwa. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.